Taskan labarai. Masu sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanku da warhaka, sannunmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Labarai, shirin da har kullum yake kawo muku daɗaɗɗen labarai masu ban sha'awa, ban haushi, har ma da ban tausayi. Yau dai a cikin shirin namu na Taska, a rahotonmu na guzurin gobe alkiyama, za a ji wata soyayya bakwai da ta tattare dukkanin shari.
Son duniya, son shugabanci, son sai an yaba maka.
Hukumar Hisba ta jihar Kano ta gurfanar da wasu matasa bisa zarginsu da ɗaura auren ƙarya, amma fa can a unguwar 'Yan Kaba.
Suka siyo dabino suka rarraba a wurin, suka ɗauko MP aka kunna, to shine jama'a dai haka suka taru. Wasu suna cewa gaskiya bai ɗauru ba tun da dai ba haka ake yin aure ba.
Ta kira ni ta ce, "Daddy, ka zo." Na ce, "Me ya faru?" Sai ta ce min wai wali zan mata. Sai na ce, "To mene wali?" Sai dai suka ce eh zan yi. Na ce, "To bari in je in auno shinkafa ta in dawo." Ina awo an kawo min dabino guda ɗaya. Aka ce gashi nan ɗaurin aure ne.
Za kuma mu kawo muku huɗubar sallar Juma'a da aka gudanar a wasu masallatan Juma'a da ke jihar nan. Mai martaba Sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi ya naɗa Alhaji Abba Yusuf kawu ga mai girma gwamnan jihar Kano a matsayin ɗan makwayan Kano tun bayan shekaru 56 da wannan sarauta ta bar gidansu.
Sarauta ta ɗan makoyo a wannan gida namu shekara 56 kenan, amma an yi sarauta ɗan makoyo daban-daban a wasu gidaje na zuriyar Dabo.
Shugabar ƙungiyar Rofan Hajiya Dr. Salamatu Garba ta gudanar da bikin ranar abinci da ranar matan karkara ta duniya. Za a ji inda aka gudanar da wannan gagarumin biki. Waɗannan da ma waɗansu daɗaɗɗen labaran za su zo muku a cikin shirin Taskan na wannan rana, wanda ni Jamilu Sani Darma zan ja ragamar shirin. Ku biyo ni.
Kayan fulawa Mai Kwabo na Kano ne namba 1, suna da kyau ga inganci, namba 1, kaɗa mana takenta.
Aye, akwai Mai Kwabo Masalina don tukuwar tuwo ko yin masa. Garin masara ne da alkama, ku gwada shi za ku ji daɗin sa. Tuka Mai Kwabo Masalina hutun ɗiya mace kusa ko nesa. Kun huta tankaɗe mata ga daɗi na ɗanɗano in Allah sa. Hai! Kuma ga laushi da santsi kamar sakwara, wane zai wuce dai in an basa. Sannan kalarsa ba ta canzawa da hasken sa ko da an tuƙa. Hai!
Namba 1, kaɗa mana takenta.
Ga sauƙin sarrafawa da sauri gurin dafawa, har da kuzari yake daɗawa. In kana ci kana daɗawa, kana gamawa kana tunawa. Ku zo ku sayi Mai Kwabo Masalina don kamfanin mu ba shi da ha'inci.
Kayan fulawa Mai Kwabo na Kano ne namba 1, suna da kyau ga inganci, namba 1, kaɗa mana takenta.
Abba ka cika gwarzo.
Komai ake buƙata kayi.
Ni budurwa ce, ba zan wahalar da kaina wajen yin zaɓe ba.
Ke ma kenan, ballantana ni da nake da miji, amma ko nauyin 'ya'yanmu ba ma iya ɗauka, kuma ba don ba ma sana'a ba.
Amma hanzari ba gudu ba, matasa su ne ƙashin bayan kowace al'umma, kana makamin cimma duk wata nasara. Madugun ɗariƙar Kwankwasiya ya kira matasa sun kuma amsa, ya kosa musu takarar shugabancin ƙaramar hukumar Wudil da kewaye, wato Honorable Abba Muhammad Tukur Utai da Honorable Abubakar Bello Ɗan Fulani.
Mu sani kare mutuncinmu da dukiyoyinmu, rayukanmu da addininmu shine siyasa. Ƙuri'armu kuma 'yancinmu. Ina al'ummar ƙaramar hukumar Wudil, ga dama, mu dama kar ta dame. Honorable Abba Muhammad Tukur Utai da Honorable Abubakar Bello Ɗan Fulani sun yarda. Sayyidul Qaum Hadimuhu. The leader of the people is the servant of the people.
Ina al'ummar ƙaramar hukumar Wudil, mu fito mu kaɗa ƙuri'unmu ga jam'iyyar NNPP mai alamar littafi a ranar 26 ga watan Oktobar shekara ta 2024 don sharɓar roman demokuraɗiyya zalla. Wannan saƙo ne daga Manaja Bangar.
Almujibu alhaƙu ka tabbatar da shi Abba.
Hasbunallahu.
A tashi, a miƙe, kuma tashi, mu miƙe, mu tafa gwamna Abba mana.
Mai riƙon hukumar yaɗa ilimin manya, matasa da yaran da ba sa zuwa makaranta na jihar Kano, Siraja Mahai Alƙali, da daraktoci da ɗaukacin ma'aikatansa, a madadin kwamishinan ma'aikatar ilimin Kano, Honorable Umar Haruna Doguwa, suna taya murna ga mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, na karrama shi da lambar yabo mafi daraja ta gwal da ƙungiyar malamai ta ƙasa NUT ta bashi, shine lamba ɗaya a gwamnonin Najeriya wajen kulawa da harkokin ilimi. Hukumar yaɗa ilimin manya, matasa da yaran da ba sa zuwa makaranta suna roƙon al'ummar jihar Kano a ci gaba da addu'a ga balaraban gwamna Injiniya Abba Gida Gida don ci gaba da ƙoƙari wajen dafawa harkokin ilimi. Suraja Mahai Alƙali yana godiya ga gwamnatin jihar Kano wajen kulawa da hukumarsa na samar musu kayayyakin koyo da koyarwa da dai sauransu. Wannan saƙon taya murna ne ga halattaccen gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, na karrama shi da ƙungiyar malamai ta Najeriya NUT ta yi yayin da suke gudanar da ranar malaman makarantu ta duniya. Sanarwa daga mai riƙon hukumar yaɗa ilimin manya, matasa da yaran da ba sa zuwa makaranta na jihar Kano, Suraja Mahe Alƙali.
Masoyan Abba ya tafa masa, wanda duk yake ƙaunarsa ya tafa masa.
To madalla, yanzu kuma za mu shiga cikin shirin na Taska gadan-gadan, inda a yau rahotonmu na guzurin gobe alkiyama zai bayyana soyayya bakwai da ta tattare dukkanin shari. Wakilinmu na Taska, Ɗayyab Umar Mai Rano, na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Bawan Allah mabukaci zuwa ga afuwar Ubangiji mai suna Muhammad Salihu Abdulkarim Al-Ansari a littafinsa mai suna Al-Mukhtar ya lasafta soyayya kala bakwai da ta tattare dukkan sharri domin musulmi su nisance su. Na ɗaya, son duniya, na biyu, son shugabanci, na uku, son sai an yaba maka, na huɗu, son sai ka cika cikinka da abinci har mashafa turare, na biyar, son yawan bacci, na shida, son yawan hutu, sai na bakwai, son yawan jima'i. Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
An gaida liman, Allah ya ƙara lafiya. Daga rahoton namu na guzurin gobe alkiyama sai kuma huɗubar sallar Juma'ar da aka gudanar a masallatai daban-daban a cikin jihar Kano. Wakilin mu Aminu Ibrahim Sheka na ɗauke da cikakken wannan rahoto.
A cikin hudubar sallar Juma'ar da aka gudanar daga can masallacin Juma'a na Ibadar Rahman da ke unguwar Sabon Mandawari a karamar hukumar Kumbotso, wanda babban limamin masallacin Gwani Dr. Ishau Abdullahi Bichi yake jagoranta, har ma ya gina hudubarsa akan amana, inda ya ja hankulan al'umma da su ƙara ƙoƙari wajen riƙon gaskiya da kuma tsoron Allah akan dukkanin abubuwan da muke aiwatarwa a wannan duniya.
A wajibi ne wato mumini musulmai yan uwa su zama sun yi riko da amana, kamar ayar da ta yi magana take cewa inna Allah ya'murukum an tu'adul amanati ila ahliha. Sannan da kuma wata aya da Allah subhanahu wataala yake cewa fa in amina ba'dukum ba'dan falyu'addi alladhi tumina amanatahu wa liyattaqillaha rabba. Duk dai magana ce akan amana. Ita amanan nan ta wanzu ta shiga a komai, a cikin mu'amala, a cikin rayuwa, a harkar mulki, a harkar addini, a harkar auratayya, tsakanin 'ya'ya da iyaye, tsakanin iyaye da 'ya'ya, tsakanin abokai, ma'aurata, ana a kowa ya zama mai amana ne. Kuma ita amana ginshiki ne wanda yake matuƙar ta samu asali daga ikhlasi da gaskiya da cika alƙawari, to amana ma za ta same ta, kuma aka same ta kusan ita ce ƙarshe ƙarshen ta, daga ita shikenan tsoron Allah ya shiga.
Daga can masallacin Juma'a na Malam Shehu da ke yankin karamar hukumar Tarauni kuwa, shi ma babban limamin masallacin Malam Musa Abdulwahab ya gina hudubarsa akan jan hankalin al'umma da mu ƙara karatun ta nutsu akan dukkanin abubuwan da muke gudanarwa a wannan lokaci.
Yan uwa musulmi, muna gaya wa kanmu da sauran masu sauraro cewa lahiran nan fa daga ran nan fa aka ce mala'ikan mutuwa ya sauka akan ka fa lahira ka ta zo. Irin matsayin da ka ganka a wannan lokacin fa shikenan fa iyama ka ta tsaya ran nan mutuwar ka ta zo. Kuma akan yanda aka same ka fa haka za a ɗauke ka. Kirki kake ka tafi mai kirki, kuma ka tadda kirki. Rashin kirki kake wallahi ba za ka taba ganin kirki ba. Tun daga ɗaukar ranka har zuwa kwanciyar kabari wallahi ba za ka ga kirki ba. Ba yanda za ka shuka dusa ka girbi dawa, wallahi ba zai yi ba. Dan haka yan uwa musulmi mu yi karatun ta nutsu, lahira nan ba wasa bace. Iya zaman kabari shekara miliyan nawa za in ba Allah ba san iya zaman kabari da za a yi. Kuma wallahi in ka tauba tsalla ita za ka yi ta girba a kabari har ranar tashi, kuma ranar tashi ma ta nan za a fara lissafi, a nan kuma sai kowa ya ga sakamako. Dan haka yan uwa musulmi mu yi ƙoƙari fa mu dinga Tuba, muna barin munanan ayyuka, muna aikata kyawawa.
Kazalika daga can masallacin Juma'a na Abubakar Sadiq wanda ke unguwar Acilafiya a ƙaramar hukumar Kumbotso, Imam liman masallacin Malam Hudu Muhammad Rabiu ya gina hudubarsa akan ƙara kira ga ɗaukacin al'umma da su ƙara himma gun taimakon 'yan uwansu idan Allah ya hore musu. Malamin ya kuma ƙara cewa makwabta su ma yana da kyau idan Allah ya hore musu da su dinga ƙoƙari gurin taimakon junansu, wanda hakan ne za a sami lada mai ɗimbin yawa a ranar gobe da kiyama. Shi malaman sun shawarci al'umma da zarar an yi sallar azahar, la'asar ko kuma magariba da kuma isha, a ƙoƙari gurin yin addu'o'i domin samun mafita daga halin da ake ciki a wannan lokaci. Mai rahoto Aminu Ibrahim Shika, Taskar Labarai.
To a gaida Aminu, Allah ya maimaita mana. Shirin na Taska yanzu kuma zai leƙa ne hukumar da ke umarni da kyakkyawa da hani da mummuna, wato hukumar Hisba, inda hukumar ta gurfanar da wasu matasa bisa zarginsu da ɗaura auren ƙarya a unguwar 'Yan Kaba da ke nan jihar Kano. Wakiliyarmu Fatima Alkasin Nurainu Gwammaja na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Kamar yadda addinin Musulunci ya ce, aure na ɗaya daga cikin abubuwan da babu wasa a cikinsa. Bisa hakan ne ya sa hukumar Hisba da ke umarni da kyakkyawa da hani da mummuna ta cafke wasu matasa da ake zargin su da yin auren ƙarya. Zalika ba wannan ne karan farko ba da hukumar ta karɓi ƙorafin masu ɗaura auren ƙarya, inda a yau ma hukumar ta ɗauki matakin gaggawa akan wasu matasa da ake zargin su da ɗaura auren ƙaryar a unguwar 'Yan Kaba da ke nan jihar Kano. Bayan da hukumar Hisba ta tuntuɓi amarya kuwa, amarya ta bayyana cewa ita fa ba da sa hannunta aka ɗaura wannan aure ba.
Su biyar ne dama sun zauna sun yi abin su. To shine sai ya ce ga sadaki na nan, sai ya wullo min ₦500, sai ya ce in ba su canjin 500, sai ne banza na rabu da shi. To ƙawata sai take cewa ɗauki wannan 500 ɗin ka a zuwa ɗauke, sai na ce sai dai a zuwa ɗauke tunda ni ba na son wasan banza. Shine sai ya ce ai tsakanin amarya da ango ai ana aro. Shine ya ɗauki wannan 500 ɗin, suka siyo dabino suka rarraba a wurin, suka ɗauko MP aka kunna. To shine jama'a dai haka suka taru, wasu suna cewa gaskiya bai ɗauru ba tunda dai ba haka ake yin aure ba. To wasu suna cewa aure ya ɗauru.
Daga ɓangaren ango kuwa tuni ya cika wandonsa da iska, inda zakara ya bashi sa'a. Sai dai ɗaya daga cikin waɗanda ya yi wa amarya wakilci ya ce an bashi sadakin amarya ₦500 kuma ya karɓa, inda ya ce amaryar tana yi wa mutane da dama wasa, tana kuma kiransu da suna sweetie.
Ta kira ni ta ce daɗi ka zo. Na ce me ya faru? Sai ta ce min wai wali zan mata. Sai na ce to mene wali? Sai dai suka ce eh zan yi. Na ce to bari in je in auno shinkafa ta in dawo. Ina auno shinkafa na dawo, sai na ji an ce za a daura aure. Ya ka ban 500. Ita ta ce 300,000 za a bata. To he angon ya ban 500. Ni kuma da ya ban 500 sai na wulla mata ₦500, pieces ₦500 ta sadaki. Haka dai ni aka bani.
Kai aka ba sadakin ke?
Ni kuma na wulla mata.
Kai ne waliyin ta?
Eh, ni ne. Ni ba wata alaka, kawai alakan mu kasuwa shine kawai alakan mu, ba mu da wata alaka. Amma ita yarinya takan ce wa kowa ma sweetie a gurin.
Kai ma sweetie ne
ko? Ni ma tana ce min sweetie. Yawwa, dan haka ma za ta kira ni mai shira mai wasa da dariyar mu da ita.
Na fahimce ka, ita ta ce kai mata walici kenan.
Wannan gaskiya ne, ita ta ce mata da kanta. Ina awo an kawo min dabino guda ɗaya, aka ce gashi nan ɗaurin aure ne.
To, fatan Taska dai har kullum Allah ya kiyashe mu da aikata aikin da na sani. Fatima Alƙasim Nuraini Gwammaja a Taskar Labarai.
To an gaida Fatima, Allah kuma shirya. Masu sauraron mu, kadda ku sha'afa, kuna sauraron shirin na Taska ne daga nan sashen labarai da al'amuran yau da kullun na rediyon Kano a tagwayen tashoshinmu na AM da FM. Kafin shirin na Taska ya ɗora, bari mu leƙa sashenmu na talla mu karɓi wannan saƙo.
A madadin shugaban gudanarwar cibiyar koyar sana'o'i ta Aliko Dangote mallakin jihar Kano, Honorable Alkasim Hussein Wudil, na gayyatar ilahirin al'ummar karamar hukumar Wudil zuwa taron jibantar lamuran karatun yara 300 ta hanyar ba da uniform. Da jikan kuna ga littattafai kyauta kamar yadda logan jam'iyyar NNPP ya nuna dan kishin ilimi. Za kuma a yi wannan taron ne don tarbar ranar haihuwar madugun ɗariƙar Kwankwasiya, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, tare da taya shi murnar cika shekaru 60.
68. Da fatan Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana mai albarka. Kana za a yi gagarumin taron da yardar mai duka sarki Allah a ranar Lahadi 20 ga watan Oktobar 2024 da misalin ƙarfe 10 na safe a tsohuwar kasuwa TB Center da ke mazaɓar cikin garin Wudil. Allah ya bada ikon halarta, amin. Wannan saƙo ne daga shugaban cibiyar koyar da sana'o'i mallakin jihar Kano, Honorable Alkasim Hussein Wudil.
Honorable Alkasim Coordinator, in yaba maka danka.
Ga magani gurin ɗan mutanen birnin Muƙaddasiya.
Sakatare, wannan ko irin mutanen ku ne masu maganin gargajiya?
Ai duk wani halattaccen mai maganin gargajiya na jihar Kano, hukumar lafiya ta FEMA ta tantance shi. Mai girma gwamnan jihar Kano ya sa hali a bashi certificate na tantancewa kyauta wanda ke ta'ammali da maganin gargajiya tun daga kan wanzamai, masu Islamic chemist, yan shimfiɗa, masu yin ruqiya, masu yin tofi, lasifika, yan bori, maharba da sauran masu sarrafa magungunan gargajiya sai sun yi rijista da ƙungiyar nan TMP ta jihar Kano kafin su samu sahalewar rijistar gwamnatin jiha ta FEMA domin sanin ƙa'idojin tallace-tallacen maganin gargajiya a nan Kanon Dabo. A yanzu haka certificate din ya fito kuma an fara raba shi kyauta a ofishin ƙungiyar na nan TMP da ke kan titin Katsina Road, daura da ofishin jakadanci na jamhuriyar Nijar, dab da round about na Baban Gwari. Domin karɓar naku certificate ɗin, ku tabbatar ku zo da photocopy na ƙungiyar masu maganin gargajiya ta jihar Kano da ke nuna shaidar cewa kai cikakken mai maganin gargajiya ne. Waɗanda ba su samu damar yin rajista ba, to maza ku hanzarta zuwa ofishin ƙungiyar ko kuma ku tuntuɓi wakilanku mafi kusa da ku da ke ƙananan hukumomi 44 na jihar Kano, ko a kira lambar waya 08060957750.
Shugabar ƙungiyar mata musulmi sufaye na Ƙibatul Qadiriyya, Malama Baraka Adamu Dan Fanta, na taya Ƙadirawa ƙarƙashin shugabancin shugaban ɗariƙar Qadiriyya na Afirka, Sheikh Qaribullah Sheikh Muhammad Nasiru Kabara, murnar zagayowar watan da aka haifi Shehu Abdulkadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu, da kuma fatan za a fita maukibi lafiya fita ta 74 a ranar Asabar 16 ga watan Rabi'u Sani, hijira 1446, daidai da 19 ga watan Oktoba na shekara ta 2024 miladiya. Haka zalika Naqibatul Qadiriyya Malama Baraka Dan Fanta tana kira ga iyaye da su ja kunnen 'ya'yansu da kada su yi amfani da wannan rana domin su karya doka ko duk wani abu na nuna rashin tarbiyya, domin kuwa hukumomin tsaro da na Hizba sun shirya tsaf domin hukunta duk wanda aka samu da nuna ɗabi'u marasa kyau. Sannan kuma akwai buƙatar mata su fito cikin shiga ta kamala da kuma tafiya cikin nutsuwa tare da ambaton Allah. Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Wannan saƙo ne daga shugabar ƙungiyar mata musulmi sufaye na Ƙibatul Qadiriyya, Malama Baraka Adamu Dan Fanta.
Madalla. Shirin na Taska yanzu kuma zai yada zango ne a fadar mai martaba sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu, inda a juma'an nan mai martaba sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu ya naɗa Alhaji Abba Yusuf, wato kawu ga gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, da ma wasu hakimai guda biyar. Taska ta yi tozali da sabon ɗan makwayan na Kano Alhaji Abba Yusuf, ko ya iji bayan dawo musu da wannan sarauta da mai martaba sarkin Kano yayi tun bayan shekaru 56 da suka gabata, ga dai ta bakin ɗan makwayan.
Muna godiya Allah subhanahu ta'ala, na godiya mai martaba sarkin Kano wanda ya hangen nesa na samu dangi da suke an daɗe ba a yi sarautar su ba, su kuma su ci wannan aiki na alheri domin ba da gudunmawa a masarautar Kano da ci gaban jihar Kano da Najeriya da al'umma baki ɗaya. Sarauta ta ɗan Makoyo a wannan gida namu shekara 56 kenan, amma an yi sarautar ɗan Makoyo daban-daban a wasu gidaje na zuriyar Dabo. Na kira ga al'umma a haɗa kai kamar yadda Allah ya umarce mu, kada mu rarrabu, mu so junanmu, mu haɗa kai domin a ci gaba da wannan masarauta mai dogon tarihi da albarka da wannan jiha mai albarka da kuma Najeriya baki ɗaya.
Sabon ɗan makoyan Kano kenan kuma kawu ga mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf. Sauran waɗanda mai martaba sarkin Kanan ya naɗa su ne Alhaji Suleiman Lawan Barayan Kano, Alhaji Awwalu Mudi Ɗan Maliki, Alhaji Mukutar Ibrahim Bello Falakin Kano, Alhaji Abdulkadir Muhammad Balarabe Zannan Kano, Alhaji Aminu Abdullahi Nasidi Galadiman Daji. To da fatan Allah ya taimaka, Allah kuma ikama.
Yanzu haka dai shugabar ƙungiyar Wofan Hajiya Dr. Salamatu Garba ta gudanar da bikin ranar abinci da ranar matan karkara ta duniya a garin Dumeji da ke yankin ƙaramar hukumar Garin Malam, har ma ta buɗe ayyukan da suka shafi bunƙasa rayuwar mata da matasa masu buƙata ta musamman da haɗin gwiwar gidauniyar Mastercard Foundation. Kad daina ja ku da nisa, ga rahoton da Malam Ɗayyabu Umar Mai Rano ya haɗa mana.
Hajiya Dr. Salamatu Garba ta fara ne da bayyana ƙalubalen yunwa da ƙarancin abinci ya haifar, sannan ta ce lallai ne a riƙa martaba shawarwarin malaman gona idan ana so a iya samar da wadataccen abinci duk da raguwar da ƙasar noma take a lokacin da su kuma jama'a suke ƙara yawa. Daga nan sai ta je ta buɗe ayyukan samar da wurin yin caji da cibiyar mata da rijiyar burtsatse don amfanin al'ummar yankin.
Na farko, dukkaninku idan wayoyinku sun mutu, dama kullum rabi a mace suke. Ku kawo santa masu buƙata ta musamman su yi muku caji. Su ma za su taimaka su yi muku rangwame a muku caji, ku karɓi wayoyinku ku tafiyanku. Kullum nan wajen zai zama senta ne da ke taimakawa. Bayan wannan, a wannan sentan ana gyare-gyaren waya. Duk fa masu buƙata ta musamman ne za su yi. Idan wajen cajin wayanka ko caja din na da matsala ko menene, ku kawo masu buƙata ta musamman za su iya taimaka muku. Akwai kuma POS a nan. Idan kuna so ku ja kuɗi, masu buƙata ta musamman har ila yau su ne suke nan wajen, ku kawo kuɗinku su tura muku ko ku kawo wanda za ku karɓa, duk za samu buƙata a nan wajen.
Shi kuwa Habibu Abubakar Jafar shine jagoran masu buƙata ta musamman, kuma ya ce da karatunsa ya tsaya daga NCE, amma yanzu damar da zai ci gaba ta zo har sai ya yi digirin digirgir.
Na yi firamare, na yi secondary, na yi senior secondary school, sannan ina da na yi NCE. To sakamakon barazana na rayuwa, ɗawainiya yau da gobe, kullum abu na ƙara gaba, isa nakan ji karatu uwa na haƙura da shi. To amma sakamakon zuwan Mama Wofa ta sama mana da aikin yi, insha Allah ina ji ba digiri ba, ba masters ba, in Allah ya da inda ku fiye da daktarin, insha Allah ina ji zan yi. Saboda ina ji a raina insha Allah da ina kallo na a matsayin mutumi ne wanda nake da raunin neman wasu abubuwa, to amma mama ta zo ta mai da fiye da wanda yake da ƙafafun fiye da na gide. Amma alhamdulillah babu abin da zan ce da mama sai dai godiya.
Ɗayyabu Umar Mai Rano, taskar labarai.
To a gaida Malam Ɗayyab, Allah ya ba da lada.
Mai rana Garba autan bawa.
Lafiya tabbawan sarakuna, lafiya bango majinginar bayi, gaba salamun baya salamun daukawa.
Rano ta Autan Bawo, mai martaba Sarkin Rano, Ambasada Dr. Alhaji Muhammad Isa Umaru, mai lambar girma ta FDMSS, GPPSDI, GPGMBS yake gayyatar dandazon al'umma zuwa shaida bikin bashi sanda a matsayin mai martaba Sarkin Rano, kuma sarki na 19 a jerin sarakunan daular Fulani, wanda mai girma gwamnan jihar Kano His Excellency Alhaji Abba Kabir Yusuf zai bashi a ranar Litinin 21 ga watan Oktoba shekarar 2024 da ƙarfe 11 na safe a garin Rano, masarautar Rano ta Autan Bawo. Al'ummar masarautar Rano an san ku da ɗa'a, karamci, mutunci da kuma karɓar baƙi. Ku fito da fifi, ku nuna duniya irin soyayyar da take a tsakaninku da sarkinku abin alfaharinku. Karimin sarki, masoyin talakawa, mai jin ƙai da tausayin al'ummarsa. Allah ya ba da ikon halarta, amin summa amin. Allah ya taimaki sarki, Allah ya ƙara wa sarki lafiya.
Lafiya autan bawo. Salamun baya salamun daukawa.
Ake ina ta jiran jikin ce mun shinkafa ta ƙare?
Ai tun da ka koma siyo mana shinkafar Sultan Rice, abincin wani watan sai ya tadda na wani watan saboda auki.
Ai kamfanin Sultan Rice Mills Integrated ya zo da alkhairi, shinkafa 'yar gida wadda ta samu aiki a hannun ƙwararrun ma'aikata da ingantattun injina Ga daɗi ga kuma ƙamshi.
Sultan Rice kuma akwai daɗin dahuwa, ga bata caɓewa.
Ga ta sharshar ba tsakuwa hajiyata.
Ga kuma auki.
Ai kawai kin san me?
Ina jin ka.
Shinkafar Sultan, sarki a suna, sarki a daɗi. Dukkanin magidantan da ke burin samun sauƙi a hidimar gida da kuma samun dacewa da shinkafa gangariya daidai da wannan zamani ya kamata su koma hulɗa da Sultan Rice.
A ina kamfanin Sultan suke ne?
Suna nan a kilomita 11 Hadejia Road, Kakar Village.
Gaskiya mu dai shar da mu.
Kwarai kuwa, ai ina ga kamar waccan magana ma da take yiwuwa a wancan lokacin, yanzu ai za ta iya yiwuwa ko?
A'a.
Sultan Rice, sarauniyar shinkafa a fagen biyan buƙatar iyali.
Duka-duka masu sauraron mu a nan shirin na Taska zai sanya aya, a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullun na rediyon Kano da kuma kafatanin abokanan aiki na da aka ji muryoyinsu. Nura Isa Ado ya kasai shine ya tattara min sautin zuwa gare ku, ni da na jagoranci shirin Jamilu Sani Darma nake muku fatan a huta lafiya.